To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun babban malamin addini Sheikh Abu Salma ya yi kaca-kaca da 'yan ɗariƙa da 'yan ƙalaƙato da 'yan Shi'a bayan sun haɗa kai da Masussuka. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan dai aka ga babban malamin addini Sheikh Masussuka ya kai ziyara gidan Ɗahiru Bauchi, daga nan kuma ya dawo ya je jihar Kano ya kai ziyara wajen 'yan Ƙadiriyya. Shi dai babban malamin addini Sheikh Abu Salma, inda ya ce lalle wannan haɗin kai da suka yi babu wani amfanar da su da zai yi, gwanda idan za su dawo hanyar gaskiya su dawo hanyar gaskiya, ita ce lalle su haɗa kai su dawo cikin Izala, ita ce hanya ta gaskiya, kamar shi yadda wannan babban malami Abu Salma ya faɗa. Idan ba ku manta ba, tun da dai aka ce an samu wannan saɓani tsakanin Izala da ɗariƙa dalilin Sheikh Lawal Triumph, lalle mutane da dama suke fitowa su faɗi albarkacin bakinsu. Wasu ma in sun fito maimakon su yi wa'azi ko su yi nasiha, sai ka ga da zagi ake rabuwa da su. Wannan ya fito ya ci mutuncin wancan, wancan ya fito ya ci mutuncin wancan, wanda gashi ko a dokar ƙasa lalle ba a yarda ka ci mutuncin wani ba, kuma haka ma a dokar musulunci lalle babu inda aka ce wani ya ci mutuncin wani. Kuma ita wannan rayuwa a dokar ƙasa kana da dama kai kowane kalan addini, idan ma ka ga ba za ka yi addini ba, kana da ikon kai zaman ka haka, babu wanda zai matsa maka. Ita dai gwamnati ko da wani lokaci idan ma baka da addini shine in dai ta kafa dokoki na ƙasa, to lallai ka tabbatar ka bi wannan dokoki baka saba musu ba, sannan kuma kana same ka daga cikin masu tayar da hankalin mutane, to lallai za ka zauna lafiya kuma gwamnati ba ruwanta da kai. Amma matuƙar lalle kai baka bi dokokin ƙasa ba, sannan kuma ko da wani lokaci kana ƙoƙarin ka tada hankalin jama'a, kuma sannan kai baka yin addinin kowa, amma kuma kullum duk inda ake ƙoƙarin tada fitina kana gaba-gaba, to lallai gwamnati ba ta barka ba, dole ta hukunta ka. Shi dai Malam Abu Salma lalle duk mai bibiyan kafafen sada zumunta lalle ya san sa, wanda yake sana'a ne na gidaje da filaye, kuma ko da wani lokaci ita ce babbar sana'arsa. Sannan kuma idan an dawo ɓangaren malinta, lalle yakan fito ya wa'azi daban-daban domin ya faɗakar da mutane su gane menene haƙiƙanin gaskiya, sannan kuma su gane ƙarya ƙarya ce, lalle su barta. Amma ko da wani lokaci duk irin wannan kiraye-kirayen da Malam Abu Salma yake yi, za ka ga shi ma a cikin haka lalle wanda suke da bambancin ra'ayi da shi, wasu za ka ga sun fito suna zagin shi akan wannan faɗar gaskiya da yake. Duk da dama ita faɗar gaskiya kowa san ɗaci gare ta, kuma duk wanda aka ce za a gaya ma ita lalle ba zai taɓa ansarta ba. Yanzu shi Abu Salma inda ya ce lalle wayannan ƙungiyoyi duka sun haɗa kansu guri guda, shi wannan babban malamin addini Sheikh Masussuka, wanda kuma kowa san duka wayannan ƙungiyoyi da ya je ya nema ya haɗa kai da su, ya san suna zagin shi ne kuma suna kafirta shi. Duk da shi Masussuka ce lalle wannan ɗan tatsi ne da ake gaya masa, lalle ana gaya masa haka ne domin ya bar wannan addini nashi, kuma domin lalle gwamnati ta tume shi da cewar shi mutum ne mai tayar da hankali, inda ko a kwanakin baya irin wannan mugun zargi da ake ma Sheikh Masussuka lalle ya sa DSS sun gayyace shi garin Abuja, inda aka ce lalle dole ya zo ya amsa wasu tambayoyi, in kuma ba haka ba lalle gwamnati za ta iya kama shi ta hukunta shi. Ganin haka dole Masussuka ya je garin Abuja inda ya amsa wayannan tambayoyi, sannan ya dawo inda ya ce kuma shi ba zai taɓa tashin hankali da kowa ba, kuma ko a cikin wa'azinsa Sheikh Masussuka lalle baya kama sunan mutane kamar yadda ya faɗa, amma su kuma da dama 'yan ɗariƙu suna kama sunansa, 'yan Izala suna kama sunansa, 'yan Shi'a suna kama sunansa, inda wasu ma gaba ɗaya suke kira shi da fasto, lalle sunan shi fasto kenan. Ko Adamu Ashaka soja mai wa'azi, inda ya ce lalle Masussuka yana ba shi matuƙar matsala, musamman ire-iren su malamai wanda suke zuwa ƙauyuku wajen Kiristoci domin su mutuntar da su, inda yake cewa da ka zo lalle za ka yi karatu, to Masussuka ya riga ya ce musu kaza da kaza ba daidai ne ba. To wani lokaci kai ka zo wayannan fastoci lalle domin ka koyar da su addinin Allah su musulunta, to amma Masussuka ya juya musu ƙwaƙwalwa, inda wani lokaci ya ce ƙarshe sai dai kai ka dawo ka kare kanka, wanda kuma shi ma soja Adamu Ashaka lallai kowa san mutum ne mai wa'azi wanda yake shiga ƙauye lungu-lungu, sako-sako domin ya tabbatar da cewar ya jawo arna sun bar wannan addinin nasu na kafirci, lallai sun dawo cikin addinin musulunci. To amma ce shi kanshi wannan babban malamin addini Sheikh Masussuka yana daga cikin malaman da lalle yake ba su matsala, domin shi Masussuka kowa ya san cewar malamin addini ne wanda lalle ya yarda da Qur'ani zalla, amma kuma bai yarda da Ba. Kuma irin wannan da'awar tashi na cewa lalle bai yarda da hadisai ba, to lalle ba ƙaramin matsala ce yake ba malamin addini ba, tunda da dama su manyan manyan malamai sun ce lalle duka wasu hukunce hukunce lalle ba duka suna cikin Qur'ani ne ba, a'a, wasu zaka same su a cikin Qur'ani, wasu kuma suna cikin hadisai. Amma kuma Shak Masussuka lalle ya kage, lalle ya ce shi ɓangaren Qur'ani zalla zai yi, inda kuma da dama ake samun magoya bayansa. Kuma kun san yadda ƙasar nan tamu take, duk irin abin da mutum ya fito da shi, idan abu mai kyau ne, sai kaga ɗumbin jama'a suna goyon bayansa. Idan ma wannan abun bai da kyau, sai kaga mutane sun fito suna goyon bayansa. Haka ƙasar nan tamu take, duk irin abun da ka shigo da shi, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, haka zaka jama'a sun mara ma baya. To shi yasa kake ganin lalle wannan ƙasar tamu akwai matsala babba. Domin menene? Ya kamata a ce mutane duk abin da za su yi lalle su dinga tsayawa su yi tunani sai abin da ya kamata. Amma kana cikin zaman nan ka lafiya a matsayin ka ɗan ɗariƙa, da an ce kuma wani addini ya fito, wai sai ka tsalle ka bar wannan addini kuma ka koma wancan. Gashi gaba ɗaya dai duk wani addini ɗin da za a zo da shi dai, za a ga dai addinin Allah ne, kira dai ake abi Allah, abi manzon Allah, abi uwa, abi uba a cikin wannan addini. Ko kuma a'a, kana matsayinka na ɗan izala sai ka tsalle ka fita daga wannan addinin, shi ma ka koma wancan addinin. Kuma wannan rabe-raben kan da ake ta samu kullum kullum fa abin yana ƙaruwa ne. Abin da zai baka haushi kuma, duk wanda yake kai ba a ƙungiyar shi kake ba, shi a wajensa yana ma kallon cewar kai ɗan wuta ne, yana ma kanshi shi garanti cewar shi ɗan aljanna ne abin da yake gani. Kuma ita alhalin wannan rayuwar lalle babu wani mai garanti akan kansa, Allah shi kaɗai wane ne ya san wanda yake kan daidai. Amma kai baka isa gane cewar kai ne kake kan daidai ba, kai dai kawai ka yi da'awarka in za ka yi, don an je lahira Allah shi kaɗai ne ya isa ya tantance. Tunda wannan karatu da kuke gani kullum jama'a suna ƙara raba kan mutane ne, su wa'annan malamai duk wanda ya je karatu to akwai wani abu da zai ƙirƙiro wanda malamin can bai da shi, haka zai zo ya dinga raba kan mutane. Kullum abin da ke faruwa kenan a ƙasar nan tamu Najeriya. Kuma duk wannan zaman da ake cewa za a yi da malamai a kwamitin shura su zaman banza ne, babu wani abu da zai magance. Domin shi duk wani zaman da ake lalle ana zama da cewa akan wancan ya ɓatanci ga annabin Allah, wancan ma ya ɓatanci ga annabin Allah. To kaga idan aka ce za a dinga irin wannan zaman, hasada ce kuma take kawo irin wannan. Domin zaman da za a yi lalle ba wani abu da zai magance shi in bancin dai a dinga kama malaman addini ana kashewa. Yau idan an kama wannan malamin addini na ɓangare kaza an kashe shi, gobe shi ma wancan malamin addini a zo a yi mishi irin sharrin da aka yi wannan, shi ma kama shi a kashe shi. To kaga babu abin da za a gane kawai lalle kowa abin da ya ga ya fahimta game da addinin Allah kawai ya nashi, ba dole ne sai ka yi nawa ba, ni ma ba dole sai na yi naka ba. Idan aka yi haka sai a zauna lafiya. Kai kar ka sa ido akan nawa, ni ma kar na sa ma ido akan naka. To amma kuma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin sa ido dama akan na wani har ake gane cewa lalle wannan ya ɓatanci ga fiyayyen halitta, sannan jama'a sai su fito su taru akan shi, da wanda yake da ilimi a wannan ɓangare da wanda ma bai da ilimi a wannan ɓangare, haka za a fito a taron ma wannan mutumin. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kawai tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina so in yi magana dangane da haɗuwar 'yan ƙala-ƙato, 'yan ɗariƙar ƙadiriya, Tijjaniya, Shi'a da sauransu. Wannan kusan abu ne da ake ta ƙoƙarin a fitowa da mutane masu yin addini saboda Allah fili, yake ƙara fito musu fili. A matsayinka na wanda Allah ya halicce ka da hankali, wanda ya halicce ka da hankali ne domin ka ringa tantance ƙarya da gaskiya. Akwai misalai guda biyu kafin na jawo aya ko hadisi wanda za ka auna da hankalinka don ka bambanta da ragon gidanku ko tunkiyar gidanku. Domin wanda baya auna abubuwa da hankalinsa kafin ya tantance wanda zai ɗauka, to kaga ba shi da bambanci da ragon da yake kiwatawa. A yayan uwa, ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a ko Izala kullum tana nuna mutane a ajiye al'ada, gargajiya, maguzanci, gado, ma wajadana aba'ana ala zalika, inda shine sunnar kafiran farko. Duk abin da kace su bari sai ce ma wajadana aba'ana ala zalika. Yanzu abin da muka sami iyayenmu a kai za mu faɗi. A nan a Qur'ani guri daban-daban tun daga Bakara kake karantawa, kafirai suna ba da irin wannan amsar. Dan Allah, ina hankalinka yake yau idan aka zo aka ce ga da wani mutum ga Qur'ani ga hadisi, a bisa su ne hanya, ya zo ya ce to iyayenmu da suka mutu shekara kaza, to su mai makomarsu kenan? Dan Allah, mai bambancin wannan amsar da ya bayar Da amsar da kafirai suka bayar a cikin Suratul Baqara. Dan Allah, in dai mutum ya da hankali, dan Allah, in dai mutum ya da hankali, me kuma yake jira kai ma bayani akai? Allah yake cewa awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Yanzu haka za su dinga cewa su ba za su bar abin da iyayensu suke kai ba, ko da ku iyayen nasu ba akan shari'a suke ba, ba akan ilimi suke ba. Me iyayenka suke yi ba shine dalili ba, iyayen naka akan hujja suke. To ba wannan ne zancen ba. Zancen shine yau da ƙungiyar Izala take ta nuna mutane a zo a bi Qur'ani, a bi hadisi, a bar gado, al'ada, maguzanci da gado, a ƙyale jahiliya. Shi'a tana faɗa da ita, ɗariƙa tana faɗa da ita, Tijjaniya, Ƙadiriya, Kala Kato tana rigima da ita. Kai a matsayinka ne mai son ka haɗu da Allah lafiya, wataƙila kullum tunaninka shine ina gaskiya take kabi. To da ɗan ɗariƙar Tijjaniyar da na ce akan kuskure yake tafiya, da ɗan ƙadiriyar da na ce akan kuskure yake tafiya, da ɗan shi'ar da na ce akan kuskure yake tafiya, da ɗan Kala Kato da na ce akan kuskure yake tafiya, yau sai Allah ya nuna maka eh, duk tafiyarsa ɗaya, bakinsa ɗaya, dama ƙarya ce take dukan ƙarya. Zulumatun ba'duha fawqa ba'd, duhu ne yake dukan duhu, shawarar ɗaya ce, sunan ne bambanta. Sai kaga sun zo sun haɗu, da wanda ake cewa shehul hadis, da wanda ya ce duk hadisi zancen yan giya ne, ya suka ce ba matsala, muna tare. Dan Allah, kai in baka da bambanci da ragon gidanka, me kake jira a gaya ma? Lalle a shi gaskiya ake gaya ma, duka makaryata ne. Da wanda ice su ɗan Ahlul Baiti suke so, da wanda ya zo ya ce ai ba ma a taɓa yin wata Fadima a duniya ba, ai ba sunanta a Qur'ani, ƙarya ne. Da wanda ya zo ce shi akan Husaini, akan Fadima sai dai a mutu. Mu mun yadda da akwai Husaini, an yi shi a duniya, mun yadda an yi Fadima a duniya, mun yadda kuma tana da falala, ba haka ba ne ba? To sai wani ya zo wanda ya ce da su da katum duk da suke ƙarya ne, ba taɓa yin su ba. Sai suka ce sun haɗe, sun zama abu ɗaya. Ya ƴan uwa, wannan haɗewar ai na haɗa takwa ta isa dalilin da za ta haskawa mai hankali mai neman gaskiya ya gane eh to gaskiyar magana da ɗan caca da wanda ya tafi sata, ba mamaki kuɗin sun haɗe sun yi abota. Amma wanda ya tafi yawon wa'azi ba zai haɗu da ɓarawo a hanya kuma su zama abokai ba. Misali na biyu da zan bayar wanda zai kama hankalinka, ya kai ahli sunna mai cewa sun haɗe sun haɗe, da su kansu masu cewa sun haɗe din,